شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. الحمد لله. Muna gode ma Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ba mu ikon dawowa don ci gaba da wannan karatu na tafsirin Alkur'ani mai tsarki. Muna fatan Allah ya muna muwafaka da abin da za mu karanta, Allah ya muna muwafaka da abin da za mu saurara, Allah ya sa abin da za mu karanta da saurarawa ya zamo sanadiyyar tsira gare mu duniya da lahira. Alfarma sayyidina wa maulana rasulillahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Mun kwana a cikin wannan sura ta suratul shu'ara, ƙarshen ƙissar nan mai tsawo ta Annabi Musa alaihi salam, wadda ta ɗauki ta samu tafsili cikakke a cikin wannan sura. Can suratu Al-Furqan aya 3 ce ta ƙunsa, amma da aka zo nan sai da ta ƙunshi wajen aya 58. Dukkan ƙissar Annabi Musa ne alaihi salamu. To an ƙare wannan ƙissar ta Annabi Musa alaihi salamu da darussan da ke ciki, da yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake halakar da waɗanda suka kafirce suka ƙaryata, komi ta daɗe to ba wai za su sha ba ne. To shine abin da kissar ke nufi. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da kissanta mana waɗannan kissoshi. Dama ma nan kissoshin ayi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tasliya, ban haƙuri, ya ji ga yadda annaba suka rayu, ga kuma irin gwagwarmayar da suka sha, ga kuma daga ƙarshe Allah Tabaraka wa ta'ala ba su nasara. Wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim. Kaga an raba. Allah Tabaraka wa ta'ala na halakar da waɗanda suka kafirce suka saba wa annabawa, azizu kenan. Sannan kuma daga ƙarshe ya ba da nasara ga su annabawan, rahimu kenan. Shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce watlu alaihim naba Ibrahim idh qala li abihi wa qaumihi ma ta'budun. Watlu alaihim ya Rasulullah sallallahu ta'ala alayka wa ala alika wa sallim. Utlu ka karanta alaihim ga kafaran Makka naba Ibrahim, watan tarihi ko kissar Annabi Ibrahim. Anan kamar yadda malamai suka yi tsokaci na tafsiri cewa a nan an gama kissar Annabi Musa, sai aka kawo aka biyantar da kissar Annabi Ibrahimu alaihi salam. To biyantar da kissar Annabi Ibrahimu alaihi salam bayan an gama kissar Annabi Musa da kuma babban kafirin nan Fir'auna, to wannan sannan kuma an gabatar da kissar Annabi Ibrahim akan kissar Annabi Nuhu alaihi salam, saɓanin yadda tartibin na Alƙur'ani ya saba na jero wa'innan kissoshi. Watan Annabi Ibrahim sai an fara kissar Annabi Nuhu ko an fara ambata Annabi Nuhu sannan ambaci Annabi Ibrahim. To amma nan sai aka fara gabatar da kissar Annabi Ibrahimu akan kissar Annabi Nuhu alaihi salam. Aka ce bai rasa wasu hikimomi da ta sa aka yi haka. Daga hikimomin da ya sa aka yi haka, wallahu alamu bi asrari kitabi, Allah shine masanin asirin littafinsa. Waɗannan sunansu ijtihadatu, ma'ana bayan Allah ne ke ƙoƙari malamai, saboda sun samu safa'i na zuciya da ƙurbi wajen Allah Tabaraka wa ta'ala, sai zan Allah na haska musu na gano wasu abubuwa haka. Da haka suka ce watakila kasancewar Kafiran Annabi Ibrahim watan hada-hadarsu shine bautar gumaka. Kaga sun yi kama da kafiran Makka kenan, mushrikan Larabawa. To kamantuwarsu da mushrikan Larabawa, su kafiran Annabi Ibrahim, kafiran al'umma Annabi Ibrahim, to shi yasa sai aka gabatar da kissar Annabi Ibrahim alaihi salam akan kissar watan Annabi Nuhu alaihi salam. Sannan kuma da irin inda suka kama da juna wajen riƙon su da bata, sannan kuma da riƙon su akan bauta abin da ba su da dalili, ba su san mafari ba. Da an tambaye su, shin abin da kuke bauta ma wannan suna ji, suna amfanin ku, suna cutar ku? Sai su ce a mu ma mun samu iyayenmu na yi. Kaga ba su da hujja, sai su samu iyayensu na yi. To haka mutanen Annabi Ibrahim su ma, haka mutanen Makka ma su ma, kafiran Makka su ma ba su da dalili, kawai inna wajanna aba ana ne, sun samu iyayensu kawai suna yi. To kaga abin da ya kamanta mutanen Annabi Ibrahim da mushrikan Larabawa, ma'ana kafiran Annabi Ibrahim da mushrikan Larabawa. Sannan kuma na biyu, abin da ya sake kamanta su, yadda ba a azabtar da kafiran Annabi Ibrahim da azaba ta istisali ba. Ma'anin istisali tumbukewa, yadda aka halakar da kafiran Annabi Nuhu, aka halakar da Adawa da Samudawa da mutanen annabi da Samudawa da Adawa da mutanen Annabi Shu'aib da mutanen Annabi Lut da sauransu, da shi wanda muka gama kissan yanzu, ma'ana Fir'auna da mutanensa, kaga duk an halakar da su. Ita ce azaba ta istisali, ma'ana tumɓukewa, domin sai da aka haɗo su gabaki ɗayan su sai aka durmuyar da su a ruwa, aka tattara su wuri guda. Waɗancan suna ganin ga hadari nan da zai ba da ruwa, ya ce a aridun mumtiruna, bal huwa mastajaltu rihun fiha azabun alim tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha fa asbahu la yura illa masakinuhum. Kaga gaba ɗaya aka yi musu haka, sai gaji ya ce hal tara lahum min baqiya, shin akwai sauransu? Babu sauransu. To wannan ita ce azaba ta istisali. To duka waɗannan kafiran tun daga na Annabi Nuhu duk azaba ta istisali aka yi musu, amma na Annabi Ibrahim ba a yi musu azaba ta istisali ba. Kafiran mushrikan Laraba ba a yi musu azaba ta istisali ba. Saboda me? Saboda Rahman manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Rahman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ta sa ta hana a yi musu wannan azaba wadda aka yi ma waɗancan, wa kullan akhadna bi dhanbi. To kaga nan mutanen Annabi Ibrahim sun yi kama da na mushrikan Laraba, su ne Makka. To da haka ana karewa sai ya Rasulullahi, mutanen ka dai kafiran nan na mushrikan Larabawa suna buƙatar a sake kawo musu wata kissa ta wani annabi wadda ta yi kama da irin ma yanayinsu. Za ka sai a kawo kissa Annabi Ibrahim saboda su ma bautar gumaka suke. Sannan Annabi Ibrahim alaihi salamu ya yi gwagwarmaya da su matuƙa. Da haka aka ce to daga hikimomi, kaji mun ji dalilin da yasa kissar Annabi Ibrahim ta zo bayan wannan. To saboda haka aka ce dalilin da yasa ma ake gabatar da aka kawo wannan kissa ta Annabi Ibrahim alaihi salamu domin a ba manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi sallam labari. Aka kawo masa kissar watan Imamul Hunafa. Imamul Hunafa shine Sayyidina Ibrahim alaihi salam. Domin me? Domin su yi koyi da shi. Kafar maka na kurin suna Annabi Ibrahim ne, suna kan addinin Annabi Ibrahim. Sai Allah ta'ala ya ce ko kusa ba abin da ya haɗa su da Annabi Ibrahim. Karanta musu ma kissar watan Annabi Ibrahim su ji, ba su da alaka da watan Annabi Ibrahim, ba su da alaka da Annabi Ibrahim. Domin Annabi Ibrahim abin nan da suke bauta shine gumaka, shi ya rayu yana yaƙi da shi. To me ya haɗa su? Me ya haɗa su? Annabi Ibrahim ya rayu babu abin da yake kira zuwa ga al'ummarsa ikhlasi, tsarkake ibada ga Allah Tabaraka wa ta'ala, da tawakkuli da bauta ma Allah Tabaraka wa ta'ala shi kadai, sannan da barranta da dukkan abin da ya kama da shirka. Barranta daga dukkan abin da ya kama da shirka, Annabi Ibrahimu yana barranta da gare shi, kuma shi ya rayu akan shi. Don haka da shi da waɗanda suka karɓa daga gare shi ba abin da suke tsakaninsu da kafirai, ba su ba su. Qalu inna bura'a'u minkum wa mimma ta'buduna min dunillahi kafarna bikum wa ba da bainana wa bainakum al'adawatu wal baghdha'u abadan hatta tu'minu billahi wahda. Kaji abin da Annabi Ibrahim ke faɗa ƙarara, yana cewa ba mu ba ku, inna bura'a'u minkum, mun barranta daga gare ku, Wa mimma ta'buduna min dunillah, kuma mun barranta daga abin da kuke bauta ma ba Allah ba. Kafarna bikum, mun kafirce ga barinku, kuma wa bada bainana wa bainakum al'adawatu wal baghdha'u abadan hatta tu'minu billahi wahda. Kuma gaba tsakaninmu da ku har abada sai kun dawo kun imani da Allah. Wannan fa shine Annabi Ibrahim. Dan haka Allah Tabaraka wa ta'ala ce karanta musu kissar Annabi Ibrahim dan su san ba su da alaka da Annabi Ibrahim su kafir Makka. Shine dalili su san ba su da alaka da Annabi Ibrahim su kafiran Makka. Sannan kuma su ƙara sanin shi Annabi Ibrahim alaihi salamu, Allah Tabaraka wa ta'ala ba shi sa tun farko. Atina Ibrahim rushdahu, rushdahu min qabl, wa kunna bihi alim. Wato mun bashi shiryarsa tun yana a shekaru na ƙanana, ƙananan shekaru, ma'ana yana matashi, tun yana ƙarami muka bashi shiryarsa. Haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce. Don haka ya tashi a cikin shiriya, sannan kuma bai da aiki sai musun duk abin da ke karo da wannan shiryar. Duk abin da ke karo da wannan shiryar, Annabi Ibrahim yana musun shi kuma na yaƙi da shi. Bautar wani Allah ba Annabi Ibrahim ba ta, ba shi ba ta. To kamar wannan kissar kenan in an dunkule ta darussan gabaki ɗaya, kamar tambayar kafiran Makka ne. Kun ce kuna Annabi Ibrahim ne ko? To bari ku ji yadda Annabi Ibrahim yake. Don haka shin ku ne kan tafarkin Annabi Ibrahim masu bautar gumaka waɗanda Annabi Ibrahim ke yaƙa? Ko manzon Allah ne sallallahu ta'ala alaihi wasallam shine akan tafarkin Annabi Ibrahim wanda yake yaƙi da gumaka irin na kakan shi Annabi Ibrahim? To kaga kamar kissar ƙalubale ne gare su. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ce watlu alaihim, ka karanta musu ya Rasulullahi, sune kuffar Makka, naba Ibrahima, labarin Annabi Ibrahim. Babban labari kenan shine naba'u, babban labari wanda in an ji zai girgiza zukata, in an ji yana kunshe da darussa da yawa, shine naba Ibrahima. Idh qala li abihi, lokacin da Annabi Ibrahim qala ya ce li abihi ga babansa. Aka ce babansa nan watan ba babansa mahaifi ba, ana cewa baba baba, ana cewa ƙanin uba baba, ana ce ma wan uba baba, ana ce ma kaka ma baba. Wannan magana ce tsari ne na Larabci, kuma Alƙur'ani saboda ya sauka yana Balarabe. Nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna min almunzirin bi lisanin arabiyyin mubin. Alqur'ani littafi ne Balarabe, don haka yake magana da uslubi irin na Larabci. Don haka Alqur'ani ma na magana irin na Larabawa, yayi ilaƙin baba a ƙanin uba ko wan uba ko kaka. Wannan itlaqun sha'i'un, haka malamai suka ce wannan yana barkatai ko ina gashi nan. Alqur'ani yayi magana, sunna ta yi magana, itlaqin lafazin baba ga watan uba, dan uwan uba shine ƙanin uba ko uba ko kuma kaka. Don haka wannan malamai suka ce azar ɗin nan da Alqur'ani ke gaya mana wanda aka yi gwagwarmaya da shi ba baban Annabi Ibrahim ne wanda ya haife shi ba. Kuma wannan bisa ga adalci mas'ala ce khilafiyya. Ma'ana mas'ala khilafiyya, mas'alar da ke da saɓani, wasu malamai suka ce a'a baban shi ne wanda ya haife shi, wasu kuma suka ce a'a ba baban shi ba ne wanda ya haife shi, kuma kowa ya kafa hujja. To ai kaga mas'ala khilafiyya kamata yayi a ɗauke ta da sauƙi, a sauƙi. Ai waɗanda suka ce ba baban shi ba ne ba jahilai ba ne, malamai ne, kuma daga cikinsu akwai salafu salih, salaf marigaya na ƙwarai daga alƙurunul mufaddala. Alƙurunul mufaddala, sahabbai, tabi'ai, tabi'u tabi'in, daga cikinsu akwai wanda suka ambaci haka. In ka garzayo haddasu Imamu As-Suyuti rahimahullah, wanda Imamu As-Suyuti rahimahullah wannan baya mai bahasi da yawa. Don haka ko da saɓani ne, wanda ya ce to ni ina ɓangaren malaman da suka ce ba baban shi ba ne, ina tare da su. Kaga ba ruwanka. Wanda ya ce zai yi tare da waɗanda suka ce ai baban shi ne na gaskiya, baban shi ne na hakikani, ba komai. Amma kai ka riƙi wannan. Kuma wannan ko da yaushe muna faɗi sarahatan, duk lokacin da wata mas'ala ta zo mai saɓani, wannan zahirinta na tabbatar da tauyewar wata daraja daga darajojin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Wannan kuma tana tabbatar da kamala a darajojin Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. To mu muna ɓangaren kamala.
Mu muna ɓangaren kamalar, kuma alhamdulillah mun yi riko da shugabanni, ba wai haka kawai ga igiyar ruwa muka kama ba. A malamai ne suka faɗa, kuma malaman nan irin su al-Imam Suyuti, kuma al-Imam Suyuti ya tura maganar ne ya ce salafu magabata na ƙwarai sun tabbatar da cewa, watan daga salafu, jama'a daga salafu sun tabbatar da cewa wannan Azar da ake magana a cikin waɗannan kisoshi duka ba baba Annabi Ibrahim ne wanda ya haife shi ba. Da haka mu alhamdulillah muna ɓangaren, kuma ba mu hana duk wanda zai ce shi bai yadda ba, a ba komai, amma mu dai muna wannan ɓangare kuma akan hujja da dalili, akan hujja da dalili. Idh qala li abihi, saboda haka Azar in aka tabbatar da yana daga cikin watan kafiri ne kuma ya mutu yana kafirci, kaga kenan a cikin kakannin Annabi sallallahu ta'ala sallam akwai mushriki, wanda riwayoyi sun tabbatar da ba mushriki a cikin kakannin Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Nasaban manzo Allah tsarkakakkiya ce, nasaban manzo Allah tsarkakakkiya ce. Don haka wannan ammuhu ne, amminsa ne. Kuma dalilai abin da Imamu As-Suyuti rahimahullahu ya ce, kama ya ce wannan Azar, anna Azar laysa aba Ibrahim, Azar ba baba Annabi Ibrahim ba ne fa, kama warada an jama'atin min as-salafi, kamar yadda ya tuzgo daga jama'a, ba mutum guda ba, ba kwara ɗaya ba, jama'a, jama'a, tarin jama'a, tarin malamai daga salafu sun tafi akan Azar ba baba Annabi Ibrahim ba ne. Don haka mu alhamdulillah muna tare da Imam Suyuti da sauran malaman da suke akan wannan ɓangare, kuma suna da hujjoji. Daga ciki ya tabbatar da hujjoji, ya ce Ibnu Abi Hatimin takan Abdullahi da Abbas radiyallahu ta'ala anhuma ya ce wa idh qala Ibrahimu li abihi Adhara, wa idh qala Ibrahimu li abihi Adhara, qala Ibnu Abbas ya ce inna aba Ibrahim lam yakun ismuhu Adhara wa innama kana ismuhu Taraf. Taraf ya ce ai baba Annabi Ibrahim shi ba Azar ne sunan shi ba, kuma ga Alqur'ani ya ce iz qala li abihi Azar, Azar, shi ko baba Annabi Ibrahim ba Azar ba ne, Taraf shine baban shi. To kaga nan hujja ce rikakkiya cewa Azar ba baban shi ba. Sannan har wa yau Ibnu Abi Shayba Abubakar malamin Bukhari ne, abin da Ibnu al-Munzir da Ibnu Abi Hatim ta hanyoyi waɗanda wasu hanyoyin sashen su ma ingantattu ne, takan Mujahid ya ce laisa Azaru aba Ibrahim, laisa Azaru aba Ibrahim, Azar ba baba Annabi Ibrahim ba ne. Kaji dalili na biyu. Sannan Ibn al-Munzir bi sanadin sahihin, inji Imam Suyuti bi sanadin sahihin daga Ibn Jurayj, Abdul Aziz ibn Abdul Malik ibn Jurayj, shi fa ya ce da gare shi a cikin fadar Allah tabaraka wa ta'ala wa izqala Ibrahimu li abihi Azara, to nan ma ya ce watan daga Ibn Jurayj, Ibn Jurayj ya ce laisa Azaru bi abihi, Azar ba baban shi ba ne, innama huwa Ibrahim ibn Tayrah aw Tarikh ibn Sharikh ibn Nakhur bin Fadil. Kaji. Sannan Ibn Abi Hatim da isnadi dai ingantacce daga Suddi ya ce ismu abi Ibrahima Azar, faqala ya ce qila annahu qila lahu, an ce da shi ismu abi Ibrahim Azar, shin baba Annabi Ibrahim Azar ne? Ce qala bal ismuhu Taraf, a'a ismuhu Taraf, sunan shi Taraf. Wa qad wajjaha, sannan kuma ya huskantar da wannan min haythu lugha, ya ce to ai Alqur'ani balarabe ne ko yaren larabci ne, da aka bari mu mai da abun ga asalin yaren, ga asalin yaren sai mu ga abun zai karbu a asalin yaren. Yace to mu koma annal araba, larabawa kanu yutliquna lafz al-abi ala al-am, suna itlaqin lafazin am, abu, abu, baba ga ammi, ammi kanin uba ko uba shine ammi, suna itlaqin lafazin shi itlaqan sha'i'an, wannan itlaqi ne wanda yake gamamme ko ina, ko da yake majazi ne a cikin Alqur'ani. Sai kuma amma a cikin Alqur'ani ya ce am kuntum shuhada, am kuntum shuhada'a idh hadara Yaqub al-maut idh qala li banihi ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaq. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce shin ko kuna nan ne lokacin da mutuwa ta halarto wa Yaqubu har yana cewa ‘'ya'yansa me za ku ci gaba da bauta mawa bayana? Ai ya sa abin da suke bauta ma yanzu, Allah suke bauta ma. Qalu na'budu ilahaka, ai za mu ci gaba da bauta ma ubangijin nan naka, wa ilaha abaika, ubangijin iyayenka. Aji iyayenka? To su wane ne iyayenka? Sai ya ce Ibrahima. Ibrahima. Bayan bitiren tiren Ibrahima ba baban Yaqubu ba ne.
Ba baban Yaqubu ba ne. Ishaq ya haifi Yaqubu. Ko kaga baban shi ba ne, amma kuma da aka zo kuɗin goro sai aka ce aba'ika ko. To sannan kuma sai ce wa Isma'ila, wa Isma'ila da Isma'il. Isma'ila shi ma ba baban Annabi Yaqubu ba ne, ammi ne, wan ubansa ne, wan ubansa ne, ba baban shi ba ne. Domin shi Ishaq ne baban Yaqubu, amma Isma'ilu dan uwan uba ne. To kaga an ambaci dan uwan uba uba, an ambaci kaka Ibrahimu uba, in ji wa? In ji Qur'ani. Alqur'ani ya faɗi wannan. To saboda haka kaga nan itlaqun sha'i'un ha a cikin Alqur'ani, da haka aka itlaqin lafazin abu ga Isma'il kuma amine, kamar da aka itlaqin lafazin abu ga Ibrahim kuma shi kaka ne. Haka nan Ibnu Abi Hatim, in ji Imam Suyuti, Ibnu Abi Hatim daga Abdullahi da Abbas radiyallahu ta'ala anhuma annahu qala, ya ce aljaddu abu, ya ce Ibnu Abbas na cewa aljaddu kaka abun uba ne shi ma. Wayatulu yana karanta qalu na abudu ilahaka wa ilaha abaika, wannan aya da mu karanta yanzu. Haka daga Abil Aliya a cikin faɗa Allah Tabaraka wa ta'ala wa ilaha abaika Ibrahim wa Isma'ila, qala summiyal abu, summiyal ammu aba. Abul Aliya daga cikin manyan manyan malaman tafsiri ya ce summiyal ammu aban, a nan an ambaci ammi baba, ashe ana ambatan da ammi da lafazin baba shine abu. To don haka nan kaga in an ce isqala li abihi ba zai kore zamansa dan uwan babansa ba, duk da cewa bi abihi. Ba wai an fi alqur'ani larabci ba ne ko kadan, a ba fi alqur'ani larabci ba ko kadan, a'a magana ce ta gaskiya. In an ba al'amarin da dukka alqur'anin kanshi da kuma yaren da qur'anin ya zo da shi na larabci shi ma an bi shi da dukka, sai a ga wannan magana daram take lafiya lau take. Eh, daram take lafiya lau take. Haka na ka fitar daga Muhammad ibn Ka'ab al-Qurazi, shi ma abin da yake cewa al-khalu walidun wal am walidun wa tala hadhihi al-aya. Abinda Muhammad ibn Ka'ab al-Qurazi yake faɗa yana cewa dan uwan uwa uba ne, dan uwan uwa uba ne, dan uwan uba ma uba ne. Wata la sai karanta hadhihi al-aya, kamar wannan aya shahidi ce, dalili ce, ya karanta wannan aya ta wa ilaha abaika Ibrahim wa Isma'ila har ya zuwa ƙarshe. To saboda haka watan wannan su ne aqwalus salaf daga sahabbai da tabi'ai, aqwalus salaf daga sahabbai da tabi'ai da ke tabbatar da watan Azar ba baban Annabi Ibrahimu ba ne wanda ya haife shi, a dan uwan baban shi ne. Sannan Ibn al-Munzir a tafsirinsa da isnadi ingantacce daga Sulaiman ibn Surad, Sulaiman ibn Surad ya ce lokacin da suka nemi jefa Annabi Ibrahim a cikin wuta, sai suka hada itace da yawa, har tsohuwa ba a ɗauke mata yau iccen da za a ƙone Annabi Ibrahim ba, har tsohuwa. To lokacin da suka nufin za su jefa shi a cikin wuta, sai Annabi Ibrahim ya ce hasbi Allahu wa ni'mal wakil, hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Allah ya isa mani, gare shi na dogara, madalla da madogara shine Allah. Lokacin da suka jefa shi, qala Allah ta'ala, sai Allah ta'ala ya ce ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Ya ke wuta ki zamo watan sanyi, kuma sanyin mai lafiya ba mai cutarwa ba ga Ibrahim. Faƙala ammu Ibrahima, kaji sai ammu Ibrahima, ammin Annabi Ibrahim. Kaga yau shi Sulaimanu Musuradin wannan riwaya tashi sai ta fito da abin karra. Sai ammin Annabi Ibrahim ya ce min ajili dufi a anu, ai saboda ni ne aka cire mishi wannan wutar, aka tunkuɗe mai wannan wutar. Kaga yayi wani bugun gaba. Fa arsalallahu alaihi shararatan minan nari fa waqa'at ala qadamihi fa ahraqat. Take tun da yayi wannan cika baki, Allah ya taba halara. Allah Tabaraka wa ta'ala ya turo wuta shararatin, wani tartsatsi daga cikin wutar, ya laso kawafin shi kawai ya ƙone shi. Kaji faqala ammu Ibrahim, ammin Annabi Ibrahim ya ce shine. To sannan kuma athari ya tabbatar watan Annabi Ibrahim alaihi salamu bai gushe ba tun da ya alƙawalin zai ci gaba da wannan ɗan uwan ubansa addu'a. Eh, dan uwan ubansa addu'a, sa astaghfiru laka rabbi innahu kana bi hafiya. Ko kaga addu'a ce yayi. To tun daga lokacin bai bari masa addu'a fa, aka ce har ya mutu. Bayan ya mutu a wannan waƙiya ta jefa Annabi Ibrahimu a wuta, a nan ya mutu, wannan shekarar ne ya mutu.
To tun daga wannan shi Annabi Ibrahim yana ɗan shekara wajen 18 ne aka ce. Ɗan shekara 18 ne. To daga nan ne lokacin da Allah ya nuna masa maƙiyin Allah ne, falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a minhu. Ya daina masa istighfari. Allah ta'ala ya ce daina masa istighfari saboda kafiri ne kuma ya mutu a cikin kafirci. Sai bayan shekaru da yawa, sama da shekara 60, 60, Annabi Ibrahim ya yi zaune-zaune har ya haihu. An ce ya ɗauki ɗansa Annabi Ismail da mahaifiyarsa ya kai su a Makka, ya kai su a Makka can don su gina ma Allah ɗaki a can. Duka aka yi wannan, kuma ya kai su har ɗan ya zo ya girma, Annabi Ismailu. Kuma ya girma, sun taho ya same shi ya ce zo riƙa mun mu gina Ka'aba. Ya riƙa duka shekaru ba har ya kai ɗan su taru su gina Ka'aba. Annabi Ibrahim ya tsufa yana ginin Ka'aba. Aka ji ya dawo yana addu'a, yana addu'a, Allah ka gafarta ma, waghfir li abi, waghfir li abi, waghfir li abi. Sannan kuma yana magana akan iyayensa, yana cewa rabbana ghfir li wa li walidayya wa lil mu'minina yawma yaqumul hisab. Kaji, rabbana ghfir li wa li walidayya wa lil mu'minina yawma yaqumul hisab. Allah kai gafara gare ni, wa li walidayya, kai gafara ga iyayena biyu, wa lil mu'minin, da mu'minai, yawma yaqumul hisab, ai zuwa ranar hisabi. Malamai suka ce a bancin ya ban mai istighfari shekara sama da 60, kuma ya dawo, kuma umarni ne na Allah cewa ya ban mai istighfari, sannan kuma ya dawo. Ana ganin abu ne mai sauƙi Allah ya ce wa annabi kai yayi yayi, ba zai yi ba. Don haka wannan ita kadai ka riƙe cewa Annabi Ibrahim Azar ba baban shi ba ne, wannan addu'a da ya dawo yana yi lalle ta tabbatar da wanda yake mai yanzu ba shine wancan da yake ba. Wancan da astaghfiru laka rabbi innahu kana bi hafiya, eh, wannan ba shi ba ne. Eh, wancan ya mutu yana batacce, kuma ya faɗa ya ce kana min ad-dallin, ya mutu yana batacce, kuma falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a minhu inna Ibrahima la'awwahun halim. Don haka Annabi Ibrahim ya daina mashi istighfari. Don haka daga baya kuma ya dawo ya masa istighfari, aka ce ba shi ba ne, ba shi ba ne ko kaɗan. Da haka dai hujjoji da yawa suna tabbatar da wannan magana wadda al-Imam Suyuti ya mata tahlili wanda yake ba kaɗan ba, ya mata tahlili da kuma abin da ya saba ne, duk abin da ya shafi janibin manzon Allah sallallahu ta'ala wasallam, sai inda ƙarfin Imam Suyuti ya ƙare akan ya tsarkake wannan janibin daga dukkan abin da watan yake mai naƙasa daraja. Don haka wannan nasabar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tsarkakakkiya ce subul, ba ta da aibi ko kaɗan. Idh qala li abihi, ka ambata masa lokacin da Annabi Ibrahim qala ya ce li abihi, watan ga babansa, ma'ana ɗan uwan babansa, wa qaumihi, da mutanensa, ma ta'budun, me kuke bauta mawa, me kuke bauta mawa? Aka ce nan Annabi Ibrahimu ba yana tambaya ba ne akan wani abu da bai sani ba, ya san da abin da suke bauta ma. Amma menene hikimar abin tambayar da yake yi? Yana tambayar su ne irin tambayar wanda yake son yayi matashiya, shimfiɗa. In za ku yi wata jayayya da wani, ko za ku yi hiwar, mai da magana da wani, to za ka buƙaci ku kawo, ku share fage a ɗora muƙaddima, a san akan me za a yi. Da haka sai da ya ce tunda yana son ya ƙalubalance su akan bautar gumaka, ya nuna musu ba ta da amfani. Bautar gumaka abu ne wanda yake mai muni, ɓataccen abu ne, abu ne mara kyau. To sai ya fara nuna musu wannan abun. Ma ta'budun, me kuke bauta ma? Suka ce gumaka. To kansu za mu tattauna. Kaji ma'ana, kamar misali wannan abun kana son ka ce ma mutum za ku tattauna a kan shi, bai san shi ba, bai san fa'idodin shi ba, bai san illolin shi ba, bai san kaza da abin da yake da alaka da shi ba. Sai ka ce mishi amma dai ya san gidan gilas ne. Ya ce menene wannan? Ya ce ai kaza ne. To kaza ne, kaga ya tabbatar da kaza ne da kanshi. Sai ka ce to shi nake so mu tattauna a kai. Kaga kamar an yi matashiya kenan, shine shimfiɗa ce aka yi. Don haka ya ce ma ta'buduna, me kuke bauta mawa? Sai qalu, sai suka ce na'budu asnaman, na'budu asnaman fanazallu laha akifin. Ai muna bautar asnaman, gumaka ne. Na'budu asnaman, muna bautar gumaka ne. Annabi Ibrahim, Shehu radiyallahu anhu ya ce jihatuhu wahida, shi Annabi Ibrahim huska guda ne, huskarsa guda ce.
Yad'u ila tauhid faqat. Duk kiran Annabi Ibrahim ɗayan ta Allah kawai, a ɗayan ta Allah. Da haka ma Shehu ke mai kirari kudubu tauhid. Yace Annabi Ibrahim kudubu tauhid, ma'ana wani babban jijjige na tauhidi, shi dai a ɗayan ta Allah. Don haka tun da ya taka wannan makami, Allah Tabaraka wa ta'ala duk zai amince sai kaji ya ce wa ma kana minal mushriki wa lam yakun mushrikan wa ma kana minal mushrikin. Ni wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal ard hanifan wa ma ana minal mushrikin wa ma ana minal mushrikin. Shi ya ce wa ma ana minal mushrikin, Allah ya ce wa ma huwa minal mushrikin wa lam yakun mushrikan. Duk dai Annabi Ibrahim alaihi salamu kenan. Don haka al-Imam al-Qurtubi ya ce ya tambaye su wannan ne domin ya gina duk tambayoyi da amsoshin da zai su bashi akan wannan ne tambayar zai gina. In ya tambaye su ba za su bashi amsa ba? Gashi kuma sun bashi amsa, ya ce sun ce mata abudun, me kuke bauta mawa? In ji Annabi Ibrahim yake tambaye su. Qalu suka ce na abudu asnaman. To dama ne yake son su duro. Na abudu asnaman, muna bautar gumaka ne. Fa nazallu laha akifin, kuma muna tabbata, watan muna tabbata akifina, muna masu lizima, watan laha, watan ga bautarta. To da haka aka ce yana neman ya gina dukkan tattaunawar su akan amsar da za su ba su, amsar da su ba shi. Amma shi tunani ya sa da suke bauta ma gumaka suke bauta ma.
قال هل يسمعونكم إذ تدعون أو ينفعونكم أو يضرون؟ قالوا بل وجدنا آباءنا كذلك يفعلون.
Annabi Ibrahimu alaihi salamu bancin sun bashi an safa na zallu laha akifin, muna yini muna masu kifuwa da lizima laha ga bautar waɗannan gumaka. Shehu ya ce ma ashadda hamaqatahum, ya ce mai bautar gumaka, gumaka fa su suka sassaka su da kansu, amma kuma suna bautar su. Kuma in aka ce me kuke bauta, kuma suna bugun gaba da alfahari wai suna bautar gumaka. Shehu ya ce kai ka san ba wawa da jahili irin kafiri. Ya ce yana bautar wani Allah kuma yana bugun gaba da bautar. Ya ce ma ashadda hamaqatahum iftikharan biha yaftakhiruna bihadha, suna alfahari da bautar gumaka. Qala, sai Annabi Ibrahim to zai shiga fa tambaya da jefo tambayoyi waɗanda ke buƙatar amsa, wanda cikin tambayoyin ne akwai darussa, akwai wa'azi, akwai jan hankali, akwai saisaitawa ga waɗannan al'ummomi da yake magana da su. Sai ce to tambaya ta ta farko, hal yasma'unakum idh tad'un, shin wai suna jin ku lokacin da kuke kiran su? Iz tad'un, yasma'unakum suna jin ku, fasara farko kenan. Yasma'unakum suna jin ku, iz tad'una lokacin da kuke kiran su. Al-Imam Az-Zamakhshari ya ce watan a cikin wannan akwai kaddarawa, idh yasma'unakum akwai abun kaddarawa a ciki, hasfu mudafin akai a ciki, ma'ana hal yasma'una du'a'akum, shin kiran da kuke musu suna jin kiran? Hal yasma'una du'a'akum, kaga du'a'a mudafun, kum mudafun ilaihi, sai aka shahi mudafi, sai aka ce hal yasma'unakum, suna jin ku, hal yasma'una du'a'akum. Haka Imamu Az-Zamakhshari ya ce. Qatada shi kuma ya ce an yi wata qira'a kuma hal yusmi'unakum, ba yasma'unakum. Yasma'unakum ai kaga lazimi ne, amma yusmi'unakum daga asma'a yusmi'u ne, muta'addi ne. Amma yasma'unakum daga sami'a yasma'u ne, daga sami'a yasma'u ne. Don haka shin suna jiyar da ku, yusmi'unakum suna jiyar da ku amsawa? Aka ce da kuke kiran su ai kullum duk kuke ji, cit kuke ji. Shin kun taba jin yusmi'unakum aljawaba? Sun taba jiyar da ku amsawa? Haka Qatada shi kuma ya faɗa. Aka ce mana hal yaqdiruna ala zalik, shin suna da ikon amsawa? To tabbatar da wannan mas'ala, Kaga hujja ce wadda Annabi Ibrahim alaihi salam yake tabbata musu, ma'ana Annabi Ibrahim ya fara kafa musu hujja.
Na'am.
Abinda kuke bauta fa bai cancanci bauta ba fa, saboda ga abubuwa ga haƙa'iƙu sun fara tabbata.
Mm.
Na tambaye ku abin da kuke bauta ma wannan suna jin ku? Shiru.
Mm.
Suna ji yadda ku amsa? In kaga mutum ya amsa ya nuna ya ji.
Na'am.
Mm.
Kaga in suka ba da amsa sun nuna sun ji.
Mm.
To hal yusmi'unakum, suna ji yadda ku amsa? Babu. To saboda haka galibi abin da yasa aka kawo wannan, domin galibi duk wanda yake bautar wani Allah in ta yi dugu-dugu wata ran wajen shi zai zo ya laɓe. Yana buƙata, watan yana da wata buƙata a tunkuɗe mai illa, yana buƙata a jawo mai wani alkhairi, jalabi ko dafa iko zai bukatu a cikin wannan matsala.
Mm.
To don haka Annabi Ibrahim ya tambaye su domin in suna jin ku ma'ana, to za su ji meye muradin ku, meye buƙatar ku, sannan su amsa muku.
Mm.
To tashin farko ba su ji ba, ya kuke tunanin su amsa muku? Wata rana wata matsuwa ta koro ku, kuna ta roƙonsu, kuna ta roƙonsu, ya za a yi su amsa muku ba su ma ji ku ba? Da haka sai ya fara da hal yasma'unakum, shin suna ma jin ku tashin farko? Kuna aikin banza ne fa, suna ma jin ku? Allahu akbar.
Mm.
Yace kwata kwata, ya ce wannan, ya ce domin me? Domin sai da ji ne sannan za su amfanar da ku ko su tunkuɗe muku wata lurra. Saboda haka faƙala lahum, sai ya ce da su, to in dai haka ne waɗanda kuke bauta ma tashin farko, kiran ma da kuke musu ba sa ji, balle su fahimci menene manufarku, menene buƙatar ku ta tunkuɗe sharri ko ta jawo alkhairi, ba su sani ba. To ai wanda haka bai dace a bauta mishi ba. To tashin farko bai san me kake ciki ba, kai dai ke mai ganin ka. Don haka Annabi Ibrahim yana wautar da su cikin bautar gumaka da kiraye-kirayensu. Duk mai wannan sifa bai dace ba a ce an bauta masa, wanda bai ji ba balle ya tunkuɗe lurra cutarwa, balle ya jawo amfani ga mai bauta masa. To dan menene kuke halatta bauta ma waɗanda wannan shine sifarsu? Aka ce shine haƙiƙanin darasin da wannan magana ta hal yasma'unakum istad'un aw yanfa'unakum, koko suna amfanin ku, suna amfanar da ku da bautar da kuka yi musu, aw yadurrun, koko suna cutar da ku idan ba ku bauta musu ba, shine ma'ana. Aka ce ko kuma ta wata fuska, aw yanfa'unakum, koko suna ja muku wani amfani, aw yadurrun, koko in wani cuta ta taso muku za su tunkuɗe muku, duk babu. Yadurrun ay yadfa'una ankum ad-durra yajlibuna ilaykum an-nafa, wasu ka fassara. Amma jamhur suka tafi, shin in kun bauta musu bautan nan yanfa'unakum, za su amfane ku da ita? Aw yadurrun, ko in kuka yi kememe ku ce ba za ku bauta musu ba, rashin bautar zai cuce ku, duk ba ko guda. In lam ta'buduhum, ba ku bauta musu ba. Qalu, sai suka ce, haka ne ko? Qalu bal wajadna aba'ana kadhalika yaf'alun. Allahu akbar, kaji ba amsa. Annabi Ibrahim yana sauraron ya ji amsa, a ce eh suna ji, eh suna amfanarwa, in ban bauta musu ba suna cutar da mu, duk ba amsoshi dan babu, dan ba amsa. Ba su isa su ce gumaka na ji ba, ba su isa su ce suna amfanar da su ba, ba su isa su ce suna cutar da su ba ko kaɗan. Don haka amsa sai suka kau da kai kawai saboda ba amsa. Ba wata huska wadda za su tabbatar da abin da Annabi Ibrahimu ke tambayar su a kai. Don haka kawai sai suka buga suka ce a'a wajadna aba'ana kadhalika yaf'alun, ai mu mun samu iyayenmu ne haka su ma suke yi. Kaga da Allah mu ba mu da hujja ma cikin wannan abin, mu ma samun wasu muka yi suna yi. Eh, ba mu da hujja, shine ma'ana ba su da hujja, ba su da hujja shine ma'ana, ko da ba su faɗi haka ba shine ma'ana, haka malaman tafsiri suka ce.
Na'am.
Eh, la yasma'una wala yanfa'una wala yadurrun wa inna ma jadna abana yaf'alu. Kaga muna aikata irin aikin su, sannan kuma watan muna ibada irin ibadar su, da haka da su muka yi koyi kawai. Da haka sai ce gabatar da maf'ulin nan, inna wajadna aba'ana kadhalika yaf'alun.
قال أفرأيتم ما كنتم تعبدون أنتم وآباؤكم الأقدمون فإنهم عدو لي إلا رب العالمين.
Kaga Annabi Ibrahim ya ji abin da ya tambaya ba amsa, alaihi salam. Da haka sai ya ce, ƙala ya ce, a afaraitum, ku bani labari, ma kuntum ta'budun, abinda kuka zamo kuna bauta mawa, antum wa aba'ukumul aqdamun, ku da iyayen naku, aba'ukum, iyayen naku, al-aqdamun, wa'incan da daɗin da suka wuce, ma'ana iyayenku da kakannu, abinda kuke bauta ma. Kaga yanzu nan duk abin da yake challenging ɗinsu da shi daga amsoshinsu ne. Ai kaga ba shi ya ce iyayensu na bautar gumaka ba, su suka ce a wajen na aba ana kazalika yaf'alu, mun sami iyayenmu haka suke yi. Don haka sai Annabi Ibrahim ya ce to ku bani labari, antum abinda kuka zamo, ma abinda kuka zamo, ma kuntum, abinda kuka zamo, ta'buduna, kuna bauta ma, antum ku wa aba'ukum, antum ku wa aba'ukum. Kaga nan anan an yi takidin lamiri barizi da lamiri mustatiri. Lamiri barizi ai cikin ta'budun akwai antum, fi ta'budun damirun mustatirun taqdiruhu antum. To sai antum ɗin nan boya ta cikin ta'budun, sai aka yi takidin ta da wata antum din bariza, domin me? Dan aji sauƙi da daɗin adafi, aji sauƙi da daɗin adafi. Fa iza stawaita anta wa man ma'aka 'ala al-fulki fa qul alhamdulillahi alladhi najjana min al-qawmi adh-dhalimin. Fa idza stawaita, istawaita, a cikin istawaita ba akwai anta. To sai aka ce anta saboda za a ce wa man ma'aka, ba adafi ne za a yi ba, saboda za a yi adafi. To zai fi daɗi a yi takidin lamirin sai a ji daɗin adafin, sai a ce fa iza stawaita anta wa man ma'aka ala al-fulki fa qul alhamdulillahi alladhi najjana min al-qawmi adh-dhalimin. To kaji wannan kenan. To irin shine wannan watan antum, watan qala afara'aytum ma kuntum ta'budun antum wa aba'ukum, saboda za a yi hadafin wa aba'ukum, haka sai aka yi takidin antum din da ke cikin ta'budun, sai aka ce antum sannan wa aba'ukum. Al-aqdamun, ku da iyayenku, al-aqdamun, waɗancan da daɗin nan na can can daɗin nan, yace ku bani labari abinda kuke bauta mawa ɗin nan wai menene? Malamai suka ce wannan dalilin kawo wannan ana nufin Allah tabaraka wa ta'ala yana karantar da mu yadda Annabi Ibrahim yake ɓata lamarin mushrikai da bautar gumaka gaba ɗaya. Yana nunin da nadan da suka yi shekaru aru-aru da wucewa da ma na yanzu duka suna kan ɓata ne, duka suna kan ɓata ne. Don haka arada bihi annal batila la yataghayyar, shi dai mugu aiki bai canzawa ko me ta daɗe. An shekarar 100 ana yi to bai hana ya zama mugu aiki ba, an shekarar 1000 ana yi bai hana ya zama mugu aiki ba. Don haka sai ya haɗa su ya musu kuɗin goro da su ɗin da iyayen nasu al'aqdamun ɗin, to duka abin da suke kai ɓata ne, kuma daɗewarsa a wajen aba'ahumul aqdamun ba zai canza shi ba, ba zai sa shi ya zama abu mai kyau ba. Aka ce shi ne abin da wasu daga malamai suke fahimta a ciki, kuma ko su wane ne. Da aka yi ce ku bani labari da ku ɗin abin da kuke bauta da ku da iyayen naku al'aqdamun waɗanda suke daɗaɗɗu na can can ɗin nan, ku bani labari. Ai ma'ana duka abin da suke bauta ɗaya ne, bai da amfani, ƙarya ce, ɓanna ce. Fa innahum aduwwun li illa rabbal alamin. Annabi Ibrahim ya ce fa innahum aduwwun li illa rabbal alamin. Da haka in ma faɗa muku, ku sani matsaya ta tsakanina da gumaka, abinda kuke bauta ma ba ni ba su. Fa innahum haqiqa su aduwwun li, maƙiyana ne. Ba a ce a ada'un ba, sai aka ce aduwwun, kuma innahum aka ce, innahum aka ce, amma kuma aka ce aduwwun. Kaga za a yi mamaki a ce an ce innahum ko ba ce ada'un ba. Fa innahum aduwwun li, ba ce fa innahum ada'un li ba. Sai wasu malamai suka ce abin da yasa watan ita adawa ta addini wata shafi addini duk gabaki ɗayan ta ɗaya ce, duk gabaki ɗayan ta ɗaya ce. Don haka ya dunkule su kamar maƙiyi ɗaya, saboda dukkan su ƙiyayyar da ta sa ya ƙi su su ƙi shi ɗaya ce, ɗaya ce. Amma kaga su fa watan ƙiyayya wadda take watan ta duniya ce, watan ita tana da rassa, nau'u'a da dalilai.
Don haka ita ta duniya, don haka Allah ta'ala in yazo sai ya bayani, sai ya jam'inta. Wa kuntum a'da'an fa'allafa bayna qulubikum. Da yake cewa wadhkuru ni'matallahi alaikum idh kuntum a'da'an. Wadhkuru ni'matallahi alaikum idh kuntum a'da'an. Kun zan maƙiya juna. To abin da yasa su ƙiya juna duniya ce. Amma shi Annabi Ibrahim saboda abin da yasa shi ƙiyayya da su ɗaya ne, abin da yasa suke ƙin shi ɗaya ne, abin da yasa yake ƙin su ɗaya ne. Don haka ma sai ya dunkule, sai ya mai da su kamar abu ɗaya, sai ce fa innahum aduwwun li. Dukkan abin da kuke bauta ma wannan aduwwun li, maƙiyana ne. To nan malamai sun yi maganganu akan menene dalili ma na faɗa wannan magana, fa innahum aduwwun li. Wasu suka ce a'a, Annabi Ibrahim dalilin da yasa ya haka yana kafa musu hujja, ni fa faufau ba zan bauta ma waɗannan abin da kuke bauta man fa, ba zan bauta ma waɗanda kuke bauta ma wannan fa ko kaɗan, domin bautar su bata inganta ba ko kaɗan. Aka ce yanzu to ya za a yi gunki yayi gaba? Gumaka ne fa, kuma an ce aduwwul li. Gunki jama'at ne, yanzu ya iya ya san wata gaba? Aka ce abinda ake nufi maganar yanzu ba ta nan bace, ta lahira ce. Ta lahira ce, domin duk wanda ya bauta ma gunki in an tafi lahira da shi da gunkin za a yi ta tsine wa juna. Gunkin Allah zai sa mishi rayuwa, ya sa mishi rayuwa, ice ne fa, amma Allah ya sa mishi rayuwa ya tsine ma wanda ya bauta mishi, ya ce ni ba ni ka bauta ma ba, kuma Allah ya sama da bautar da kai ma ba ni ka bauta ma ba. Kwarai da gaske. Don haka aka ce ishara ce, kalla sayakfuruna bi ibadatihim wa yakununa alaihim didda. Kalla sayakfuruna bi ibadatihim wa yakununa alaihim didda. In an je lahira ai za su kafirce wa bautan nan tasu, su din za su ce mu ma kuntum iyana ta'budu, sannan kuma a riƙa tsine wa juna. To shine Annabi Ibrahim ke cewa dalilin da yasa ba zan bauta musu ba, ba na son mu je lahira mu riƙa tsine wa juna. Fa innahum aduwwun li, yace illa rabbal alamin. Don haka wannan fuska sai ya zamo ana nufin a lahira ne, Annabi Ibrahim na nufin duk wanda ya bauta musu, duk wanda ya bauta musu. Fa innahum aduwwun li illa rabbal alamin, sai ubangijin talikai. Ni kam ba ni da abin bauta sai ubangijin talikai. Na'am.
الذي خلقني فهو يهدين، والذي هو يطعمني ويسقين، وإذا مرضت فهو يشفين.
Annabi Ibrahimu alaihi salam ya ta jero abubuwan da ba mai yin su sai Allah. Da aka ce shi yana nan ga mai wannan ayyukan, shine Allah subhanahu wa ta'ala, ba shi ba gumaka. Wasu suka ce dalilin wannan magana ta Annabi Ibrahim cewa fa innahum aduwwun li illa rabbal alamin, to wannan kamar irin magana ce ta annabawan da suka gabata, irin magana ma'ana ƙalubale ne, yana kalubalantar gumaka. Gumaka ba su isa ba, in suna ji suna amfani, to na ƙi su su yi abin da za su yi. Yace aka ce shine ma'ana na ƙi su su yi abin da za su yi. Irin wannan sai ya zama irin maganar Annabi Nuhu alaihi salam. Annabi Nuhu ya ce fa ajmi'u amrakum wa shuraka'akum thumma la yakun amrukum alaikum gummatan thumma qadu alayya ilayya fala tunziru. Ilayya wala tunzirun. Haka Annabi Ibrahim, haka Annabi Nuhu yace yake cewa fa ajmi'u amrakum, ku hada al'amuran ku gaba ɗai da ƙarfin ku, wa shuraka'akum, da ku da dodannin naku, thumma la yakun amrukum alaikum gummatan, kuma in kun tasu kitsawa kar ku ɓoye, ku yi a fili. Duk sharrin da za ku kulla min ba ma sai kun ɓoye ba, ku yi fili. Thumma qadu ilayya wala tunzirun, sannan in kun tashi ku yi man kwab ɗaya, ka ku saurara ku gani za ku iya, in ji Annabi Nuhu alaihi salam. Aka ce to wannan ƴan uwar irin ta ce Annabi Ibrahimu alaihi salam yake faɗa. Shi ma Annabi Hudu ya faɗi haka, inni yace inni yace ashhadu, ina shaidawa, washhadu, kuma ku shaida, anni bari'un mimma tushrikuna min duni fakiduni jami'an thumma la tunzirun inni tawakkaltu ala Allahi rabbi wa rabbikum ma min dabatin illa huwa akhidhun bi nasiyatiha inna rabbi ala siratin mustaqim. Abin da yake cewa watan ina mai shaida kuma kuma ku shaida, anni bari'un, Na kuɓuta, ba ni ba waɗanda kuke bauta mawa, min duni, inda ba Allah ba. Don haka yanzu ta rage gare ku, fakiduni jami'an, ku je ku yi ta kulla min makircin da za ku kulla jami'an baki ɗaya. Wala tunzirun, thumma la tunzirun, kuma kar ku saurara. In kun yi ne aiwatarwa, ku aiwatar, ba saurarawa. Inni tawakkaltu ala Allah rabbi wa rabbikum, na dogara ga Allah Ubangiji na Ubangijinku, eh, Ubangiji na Ubangijinku. Ma min dabbatin illa huwa akhidhun bi nasiyatiha, ba wani mai rarrafe a bayan ƙasa, wata dabba mai rarrafe a bayan ƙasa, face Allah Tabaraka wa ta'ala ke riƙe da makwarkwadar kanta. Inna rabbi ala siratin mustaqim. To aka ce wannan magana ta Annabi Hudu irin ta ce Annabi Ibrahim yayi. Eh, Annabi Ibrahim ya kawo ma irin ta wani wuri. Fa qala Ibrahim li abihi wa qaumihi innani bara'un mimma ta'budun illa alladhi fatarani fa innahu sayahdin waja'alaha kalimatan baqiyatan fi aqibihi la'allahum yarji'un. Annabi Ibrahim kenan ya ce watan ba ni ba ku, ina barranta daga abin da kuke bauta mawa. Ni wanda zan bauta ma illa allazi fatarani, sai wanda ya kage ni ya samar da ni babu ni, fa innahu sayahdin, shine mai shiryatar da ni, kuma ya aje wannan kalma ta la ilaha illallah kalimatan baqiyatan fi aqibi, ita ce ya gadar wa ƴaƴansa da jikokinsa, kalimatan baqiyatan, ƴaƴansa na ruhi da kuma ƴaƴansa na jini. Kalimatan baqiyatan la'allahum yarji'un. Na'am, ya ce allazi khalaqani, bani bauta ma kowa sai wanda ya halicce ni, fa huwa yahdin, ya ce shine mai shiryatar da ni. Wallazi huwa yut'imuni wa yasqin, wallazi kuma shine wannan da huwa yut'imuni, wanda yake ciyar da ni, wa yasqin, kuma yake shayar da ni. Ila aka ce ta'amun khasun, abinci ne wanda yake ciyar da ni, abinci ke bantacce, giza'in ruhi kenan. Wasaqa'un khasun, da kuma shayarwa ke bantacciya ta ruhi. Aw kullu da'amin wa kullu saqa'in, ko kuma dukkan abinci da dukkan shayarwa, wa huwa sahihu, Shehu ya ce to shine ingantacce. Domin in ka ce wancan da'ami khasi, to ka keɓance magana, wancan abincin keɓantacce da wannan shayarwa keɓantatta ita kaɗai ake magana. Wannan kuma umumi ai yahi khususi, umumi yahi khususi. Da amin da khasin duka gabaki ɗaya shine mai ciyar da ni, wa yasqini shine mai shayar da ni. Lokaci yayi? To, za mu tsaya nan, lokaci yayi. Muna fatan Allah ya muna muwafaka da abin da muka karanta, abin da muka yi daidai Allah ya ba mu ladarsa, wanda muka kuskure kuma Ubangiji Allah ka yafe mana. Allah ka yi mana muwafaka da yaddarka, alfarmar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama. Har yanzu dai muna daɗa kira ga al'umma, musamman dai shugabanni da jagorori malamai, a ƙara diba wannan matsala ta rufe masallatai da hana salloli biyar a cikin masallatai da hana jima'a a cikin masallatai. Amma baƙo in ya shigo garin nan bai tunanin garin nan ne aka rufe masallatai. Yanzu garin nan ne na bi titunan su na bakin kasuwanni na ina da ina, na ga mutane cinjim ana hada-hadar kasuwanci, amma su ne aka ba da sanarwar an rufe masallatansu. Wannan magana ko hankali ba zai karɓe ta ba, hankali ba zai karɓe ta ba. A ce irin wannan garin ne aka rufe masallatansu, ba salloli biyar, amma fa su ne in kaga ana hada-hadar cinikayya, abin da kyar kake samu ka wuce, ko a mota ko a mashin ko a kafa, amma kuma nan ne ake rufe masallatai. Wannan magana akwai buƙatar diba ta ƙwarai da gaske. Kuma kamar yadda muka ce, abu ne wanda ba magana ba ce wadda ake iya mata karan tsaye lokaci ɗaya, tana buƙatar sai an zauna, sai an tattauna, har ya kai ga an samu ittifaƙi babu wata makawa sai rufewa, kuma da dalilai da hujjoji. Kuma dalilan nan da hujjojin, inda mutum yanzu zai samu kanshi ya mutu gashi a gaban zatin Allah, wannan hujjar zai iya kafa ta. Ba abin da yanzu ba mutum yanzu zai samu kanshi ya mutu gashi a gaban zatin Allah, wannan hujjar zai iya kafa ta. Ba abin da yanzu ba ko wani wuri aka tafi baka iya kafa wannan hujja, kuma ka ce za ka iya kafa ma Allah hujja da wannan. To don haka, don Allah a sake nazarin wannan matsala ta rufe masallatai, a dai ta addu'a akan kowane bala'i ne Allah zai yaye. Amma inda ba a kai a rufe kasuwanni ba, ba a rufe hada-hada ba, da ma'aikatu duka ana ayyuka, ko za ka ga ma'aikata rufe, gate ɗinta rufe, ana ciki ana ayyuka. Ƙwarai da gaske mun san haka. To saboda haka nan wajibi ne Sannan kuma in ka tafi inda ake rabban harkokin zakka da sauransu, mutane nan gurin sun lunka masallacin Juma'a nawa a wurin, ko ba a rufe ba. To saboda mi? Dan karɓar ɗan na kunu, shi ba za a rufe shi ba, amma za a rufe sallah, za a rufe masallatai. Wannan akwai watan tsoron abin da zai biyo baya. An sani akwai hujjoji, amma lokacin da za a yi hakan yayi abin da ya dace kenan a yi nazari, a yi tsokaci. Allah ya mana muwafaqa. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.